Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, an tashi lafiya, ya gida, ya haƙuri kuma. Fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah, ya ƙoƙari. To Allah dai saka muku da alkhairi. Eh, ina da tambaya dangance da kamar yanzu mutum ne ya ajiye kuɗi kuma wani ya zo ya ɗauke. Eh, kuma kai kuma wanda aka ɗauki ma kuɗi akwai wanda kake zargi. Wata hanya ce ta dace a bi don a gano wannan abu? Ko kuma a ce shi wanda ake zargi wata hanya ce kamata a bi wadda dai hanya ce ba wadda za a tada hankalin kowa ba. Muna neman shawarar ka malam. Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To a shari'a ta musulunci babu zargi, duk abin da baka tuhumu baka ga mutum ba ya ɗauka a zargi a musulunci ba magana ka tuhume shi ba matuƙa baka da shaida. In ka tuhume shi kai ne ma ka samu matsala gaskiya a shari'a. Gaskiya ba a tuhuma mutum ba a gani ba da tsammani. Wannan hanyoyi za a bi na dabara, na bincike, na bin sirri a gano, amma matuƙa ba gano hujja ba baka da baka tuhume shi. Gaskiya a shari'a. Na ka san kullum mutuncin shari'a bature ta Allah, ita Allah sa akwai lahira. Kuma ana tsira lahira bai tsira. Amma ka tuhumi mutum ka ce ya ɗauki maka an gaba gani ba. To in ya ce bai dafa akwai matsala, kai ma ka mata asiri domin ka mai shari'in dace.